Za ka iya yaren Faransai nan da kwana 200 in dai ka tsaya ka fahimce ni kuma ka saurari abin da zan gaya maka a wannan bidiyon kafin mu fara darasi. Kuma a ƙarshen sa ma ko wata shawara wadda zan ƙara maka ita. To duk wanda suka tsaya tare da ni har ƙarshen wannan bidiyon, to za ku samu wata shawara wadda tana taimakawa sosai wajen koyon yaren Faransai. A wannan tashar ta Makaranta TV na ɗaura bidiyo sama da 200. To yanzu bidiyo nan guda 200, a ce kowane bidiyo guda ɗaya ka samu kalmomi 10 a ciki. Bidiyo 200 kana da kalmomi 2000, wato 2000. A wani yare ne wanda za ka samu kalmomi 2000 baka yi magana tare da su ba? Sai dai in kana da nauyin baki, amma insha Allah dai ka samu kalmomi 2000 wanda ka iya su a kowane yare, kowace buƙatar kan ta tashi za ka iya yin magana insha Allah. To da haka bidiyoyin suna nan. Wannan taƙaitacce ne na ɗauka muku, amma sun fi 200. Ko yaushe ka samu minti 10, 15 ka kalli ɗaya daga ciki, ka rubuta inda hali abun da aka faɗa a wannan darasin. Gobe sai ka ƙara kallon ɗaya, jibi ɗaya. Idan ka haɗa kwana 200, ka zo mu haɗu da kai a wani sabon bidiyo insha Allah. Cikin bidiyo na wanda nake ɗaura, wata rana za ka zo ka samu wanda na ɗaura bayan shi babu wani, za ka iya rubuta min, "Eh, gaskiya Abdulmajid, abin da ka faɗa gaskiya ne." Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan yau ne farkon haɗuwarka da wannan shafin, sunana Abdulmajid, ina koyar da yaren Faransai da harshen Hausa a cikin sauƙi. Za ka iya danna alamar abonnement, za ka iya danna alamar ƙararrawa, da zarar mun saki darasi a wannan tashar na koyon yaren Faransai zai iso gare ka insha Allah, kuma za ka samu ka kalla. To ƴan uwa waɗanda da muke tare da ku, kafin mu shiga a cikin darasin namu kai tsaye, ina roƙon ku wata alfarma, idan da hali za ku iya taimaka ta wannan ɓangaren ga waɗanda suke sauke bidiyoyi na wanda nake ɗaurawa na darasi. A sanda ka shigo cikin bidiyo na kana kallo, to ina roƙon ku da Allah, kallon ku na farko ku bar shi har ya ƙare, in ya so daga baya ku sauke bidiyon. Amma kuna shiga kun tabbatar, eh, wannan bidiyo Abdulmajid ne, to bari mu je mu sauke shi. Ko a gunku kuna ganin kaman abu ne mai kyau, amma kuma a guna da tasha kaman koma baya ne, domin ko su YouTube suna amfani da a iya sekonnin da ka yi a wannan bidiyon. To kana shiga ka yi minti 1, watakila ma baka yi ba, to za su ce wannan bidiyon ba shi da ƙwari, ba za su raba shi ba. Amma ka kalle shi har ƙarshe, ka danna mai alamar yabawa, to daga baya ka je ka sauke shi, za ka taimake ni kuma za ka taimaki wannan tashar. Ina fatan dai kun fahimce ni. To mu faɗa cikin darasin namu. A wannan bidiyon da ya gabata wanda kuna kallon hoton shi gashi nan, akwai link ɗin shi a ƙasan sunan wannan bidiyon. Dialogue ne aka fara tsakanin Sani da su Amina da su Musa, wato a kasuwa, yanda za ka tambaye farashi da mun baka kaza. Ga wanda ba su kalla ba, ina masu mai baku shawara ku je ku kalli wannan bidiyon shi ma insha Allah. To wannan ci gabansa kenan, suite de dialogue au retour des marchés. Ok? To Sani, a wancan darasin, ga duk wanda suka kalla a ƙarshe, inda Amina ta ce mai "Il faut pratiquer tous les jours." Shi Sani yake yana son ya koyi Faransai, to ita kuma ta ce "Il faut pratiquer tous les jours." To haka zalika kuma ga duk wanda yana so ya koyi Faransai, to ya zamto kullum kana yi, ba rana ɗaya biyu ba, kullum kana yi. Abin da nake gaya muku, koyon yaren Faransai ba na rana ɗaya ba ne. Ok? Sai shi Sani ya ce "Oui, je vais parler français correctement." Oui, eh, je vais, ina so, parler français correctement, ina so in yi magana da Faransanci correctement, wato daidai. Sai Amina ta ce "Si tu pratiques chaque jour", idan kana yi pratique, kamar yanzu wannan a ce ina yin shi kullum, to shine kamar aiwatarwa. Si tu pratiques chaque jour, idan kana aiwatar kullum, tu vas progresser, wato za ka ci gaba, progresser kamar français ɗinka zai ƙaru. Sai Musa ya ce "Il ne faut pas avoir peur." Shi kuma Musa ya ƙara wa Sani ya ce "Il ne faut pas avoir peur de faire des erreurs", wato kada ka samu tsoron wai kana gudun kada ka yi kuskure. To wannan ga duk inda kana koyon abu kuma kana sa shakkun cewa anya ba zan yi kuskure ba, to ba za ka koyi wannan abun da wuri ba.
Ka sa cewa ana yin kuskure kuma ana gyarawa. Abin da ake fahimtar da shi kenan. To kuma haka zalika, il ne faut pas avoir peur de faire des erreurs. Kada ku samu tsoron wajen furta kalama magana ku ce za mu yi kuskure. Ok? Shi Sani ya ce parfois, wani sa'in, je ne comprends pas bien. Wani sa'in bana fahimta da kyau. Parfois wani sa'in, ko ka ce wani lokaci, wani sa'in. Je ne comprends pas bien, bana fahimta da kyau. Amina take c'est normal, wannan haka yake. L'important est d'essayer, wato abu mafi mahimmanci dai ka yi ta gwadawa. C'est normal, l'important est d'essayer, wato mafi mahimmanci ka yi ta gwadawa. Sai Musa ya ce demain nous allons pratiquer encore. Demain gobe, nous allons pratiquer encore, za kuma mu aiwatar, za kuma mu aiwatar kuma. Wato kaman a kalmomin da suke furtawa tsakaninsu za su sake yi. Ok? Sani ya ce merci beaucoup pour votre aide. Merci beaucoup pour votre aide. Merci beaucoup tana nufin na gode sosai, pour votre aide wato da taimakawan da kuke min. Amina ta ce nous sommes ensemble pour apprendre. Nous sommes wato muna tare, ensemble muna tare, nous sommes ensemble muna tare, pour apprendre. Amina ta ce nous sommes ensemble pour apprendre. Muna tare domin koyo. Nous sommes ensemble tana nufin muna tare, pour apprendre domin koyo. Musa ya ce bonjour Sani, wannan shi ne Sani. To Musa yana so ya gwada shi, ya ce bonjour Sani, tu as pratiqué hier? Bonjour Sani, ina kwana Sani, tu as pratiqué hier? Wato ka aiwatar ne jiya? Hier ita ce jiya. Sani ya ce oui, eh. J'ai répété les phrases du marché. J'ai répété wato na maimaita. Répéter kamar maimaitawa, ka faɗi abu ka na sake maimaitawa. Les phrases wato kalmomi, du marché kalmomin kasuwanci. Sai Amina ta ce très bien, yana da kyau. Dis-moi, ka gaya min, comment yaya, on demande le prix, yaya ake tambayan farashi. Comment on demande le prix, yaya ake tambayan farashi. Sai Sani ya ce on dit, ana faɗin, combien ça coûte. Ana faɗin combien ça coûte wato ya kai nawa. Combien ça coûte tana nufin ya kai nawa. Musa ya ce excellent, ya ce haka daidai kenan. Wato kaman ka yi abun ƙwarai a yaba maka. Shi Sani ya yi abun ƙwarai. Ya ce et si c'est cher, idan kuma yana da tsada fa? Shi Musa ya sake tambayan Sani. Et si c'est cher, idan yana da tsada, cher tsada kenan. Sai Sani ya ce on dit c'est trop cher, yana da tsada sosai, trop kaman sosai. On dit c'est trop cher. Amina ta ce et si tu veux négocier, idan kuma kana son ka yi ciniki, na baka kaza ka rage mun kaza, sai ya ce je négocie le prix, wato zan yi cinikayya. Et si tu veux négocier, idan kuma kana son ka yi ciniki fa, sai ya ce je négocie, wato zan yi ciniki kenan. Je négocie le prix, wato zai tambayi farashi nawa. A wannan a kuma ta Abdulmajid ne ba ta Amina ba. Kamar yadda na gaya muku, idan kana son ka koyi yaren Faransai, to ga shawarar da zan baka: pour parler français, il faut écouter. Idan kana son ka koyi yaren Faransai, to ka zamto mai sauraron Faransai. Darasi makamanci wannan, wa'azi wanda ake yi da Faransai, in kai mai sha'awan kallon fina-finai ne, ka je ka kalli fina-finan da ake yi da Faransai, labarai ne, ka kalli na Faransai. Yana matuƙar taimakawa sosai.
Parler et répéter. Ka yi magana kuma kana maimaitawa. Ka yi magana kuma kana maimaitawa. Répéter shine maimaitawa. Pour parler français, il faut écouter et parler da kuma répéter. To alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen darasin namu na dialogue. Idan yau ne farkon haɗuwarka da wannan tashar, kada ka fice ba tare da kayi abonnement ba, sai kai ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki darasi makamanci wannan zai iso gare ka insha Allah. Sannan kuma kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa da kuma rabawa ga 'yan uwa waɗanda suke da sha'awar su koyi yaren Faransai, su ma su samu su shigo wannan tashar mu koyi yaren Faransai nan da su. Da haka, kamar yadda na gaya muku, akwai bidiyoyi sama da 200 a wannan tashar, ka bibiye su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. In ka gama su zaka zo ka min godiya insha Allah. Na san zaka ƙaru da su, dan ba ma abu a cikin lungu ko nuku-nuku, fassara dalla-dalla a Hausance. Da haka ina ce muku au revoir, au prochain cours insha Allah.